Ƙasa da sauran sassan duniya. Da Allah ka yi haƙuri, ba sai ka zo nan tambayan kuɗi ba, ka yi haƙuri ka ƙyale wannan sahu don Allah. A Sheikh Hamdi, wanda yake Qatar Charity ba ɓoyayyiyar mu'assasa ba ce, ayyukanta na alkhairi musamman wajen gina masallatai, makarantu da gidajen marayu, ɗaukar nauyin marayu, gina rijiyoyi domin shayar da al'umma ruwa, ba da tallafi na taimako ga gajiyayyu da sauran nau'o'in taimako. Za a iya cewa a faɗin duniya gaba ɗaya yanzu wahala ka sami wata mu'assasa ta al'ummar musulmi wanda take kusa a cikin ayyukanta da Qatar Charity. Allah ya saka musu da alkhairi. A yau Allah subhanahu ta'ala ya tara mu domin godiya ga Allah subhanahu wata'ala da kuma buɗe wannan masallaci mai albarka, wanda wannan masallaci mai albarka ɗaya ne daga cikin wanda suka ga kyawawan ayyukan Qatar Charity, abin ya ba su sha'awa, ya ga yadda suke gina masallatai ɗaruruwa, ƙila a ce ma dubbai a sassan ƙasa. Sai ya ce a bashi waje shi ma a cikin Abuja ya gina ɗaya. Cikin mazauna garin Abuja ba kowa ba, shine ambasadan ƙasan Qatar a Nigeria. Ya ce a bashi waje shi ma ya gina guda ɗaya. Suka ce, a to ga wannan masallacin wannan community ɗin. Ya ce to yana fata a yi sallan tarawihi a cikin masallacin. Cikin ƙasa da wata 3 aka bashi wajen, aka nemo wanda za su yi gini. Cikin ƙasa da wata 2 aka gina masallacin aka kammala. Insha Allahu Ramadan bai ƙare ba sai an kammala wannan masallaci. Yanda ya so, ya so a ce Ramadan ɗin banan nan da ya wuce an yi sallah a wannan wajen. Amma alhamdulillah an yi saboda niyyar mu'mini a tana daidai da aikinsa. Allah subhanahu wataala ya saka musu da alkhairi. Dukkan abin da za a faɗa duka na game da masallaci, da mai masallaci yake nufi, da ya ake masallaci, da ya ake gudanar da masallaci, wallahi duka Malam Mustapha ya faɗa. Abin da ban goyi bayan shi ba kaɗai shine cewa a samar da ɗan wani waje na ladabtarwa, sai dai na sulhu da gyarawa. Amma duk abin da za a faɗi, wallahi jawabinsa ya cancanci a mayar da shi ɗan pamphlet, ɗan littafi, ya zama kaman guide, abin da yake koyarwa na yaya ake gudanar da masallaci. Zan maimaita wani abu da ya faɗa, duk da wasu za su ji maganan da nauyi, amma taimaka nauyi ko kar taimaka ita ce gaskiya. Duk masallacin da aka ce na wasu, na wata ɗa'ifa ce, na wata ɗa'ifa ce, wata na wasu jama'a ne daban a cikin musulmi banda saura, billahi azim akwai burbushin masjidu dirarin a cikin masallacin. Saboda abin da Allah ya ce, wallazina takhadhu masjidan diraran wa kufran wa tafriqan bainal mu'minina wa irsadan liman haraba Allah wa rasulahu min qablu wa la yahlufunna in aradna illa al-husna wallahu yashhadu innahum lakadhibun la taqum fihi abada lamasjidun ussisa ala taqwa min awwali yawmin ahaqqu an taquma fihi fihi rijalun yuhibbuna an yatatahharu wallahu yuhibbul mutahhirin. Dan haka in aka ce wannan masallaci ne, ana nufin wajen Allah ne. Ba wani wanda yake gina masallaci, masallaci ya ci gaba da zama nashi. Da ka gama gina masallaci ya koma Allah, shi kuma Allah contract ya baka, ya riga ya biya ka tun kan ka fara. Man bana lillahi masjidan bana Allahu lahu baitan fil janna. Allah ya riga ya biya ka, saboda haka ba sauran haƙƙinka na mallaka. Yanzu haƙƙinka na hidima ne, kaman wakili ne, kaman custodian ne, kaman hadimi ne na Allah a cikin wannan masallaci. Sai dai ka ci gaba da hidima. Shi yasa muna yawan ba da kissan Imam Abu Hanifa ko, wanda Imam ma iyalin sarkin musulmi a wannan ranar sarkin musulmi yayi rantsuwa, ya ce idan iyalinsa ta kwana a garin da yake mulki, to ita ba matarsa bace. In ta kwana a cikin ƙasan da yake mulki, ita ba matansa bace. Kuma daga nan in za a hau doki mafi gudu a lokacin sai an tafiyan kwana 40 kafin a bar duk gabas da yamma, kudu da arewa, kafin a bar ƙasan da yake mulki.
Aka rasa yadda za a yi. Aka tambaya al-Imam Abu Hanifa, ya ce abu mai sauƙi, ta shiga masallacin ƙofar gida ta kwana, gobe ta koma ɗakinta. Saboda in ta kwana a masallaci, ta fita daga cikin ƙasan da Amirul Mu'minin ke mulki, domin cikin masallaci ba mulki yake ba, hidima yake yi. Shi yasa sarkin maharamai ne ma, sarkin Saudiya ma, sarkin Makka, zaka ji ana cewa khadimul haramaini, ba amirul haramaini ko malikul haramaini ba, khadimul haramaini ash-sharifaini, mai hidima ga harami guda biyu. Shi ma a nan bara ne, shi ma a nan khadimi ne, shi ma a nan talaka ne. Babu sarki a masallaci sai Allah. Saboda haka a wannan ya saƙo ne da ya wajaba mu fahimce shi cikin saƙonnin Malam Mustapha. Na farko, masallaci ba na ƙungiya ba ne. Saboda duk wanda ya ɗauka an yi wannan masallacin dan wata tsa'ifa, ya munanta fahimta. Wannan masallacin na dukkan al'umman musulmi ne. Amma ba wanda ya isa ya zo wasu su yi da'ira za su yi wazifa ya ce ba za su yi ba, don shi ma sashin ibadan masallaci ne. Kuma inna ma ju'ilatil masajidu min ajli salati wa zikri wa zikri. Astaghfirullah, Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin, la ilaha illa Allah. Idan ba su zama zikiri ba, to Allah ba ya da zikiri. Saboda haka wa zikri, kuma haka muka ji malam ya karantar da mu, wa zikri wa qira'atil Qur'an. Amma masallaci na dukkan musulmi ne, ku riƙe wannan. Ba a yi masallaci don wata ta'ifa ba, kuma ba mu yi imani da yin masallaci don ta'ifa ba, ba mu yi imani da a yi masallaci don wata ƙungiya ba. Baya cikin aƙidanmu, baya cikin karantarwanmu, baya cikin fahimtarmu da addini. Wanda yake fahimtar saɓanin haka, to sai ya bayanin fahimtansa saɓanin wannan da hujjoji daga Alƙur'ani ko sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Ya za a riƙe masallaci, ya za a kula da shi? Shi dai Qatar Charity ta gama nata, ta gama nata, har ga Allah ta yi duk abin da za ta yi. Duk wanda ya shigo wajen nan ya san cewa an girmama lamarin Allah subhanahu wa ta'ala. Fi buyutin adina Allahu an turfa'a, an turfa'a, to rufi'at, rufi'at, ko ba haka ba? Duk wanda ya ga nan, ka kalli gabas da yamma, kudu da arewa, ba wani ginin da zai burge ka kaman wannan, min haythul ma'ana wal maddatu, ko ba haka ba? To rufi'at, me ya rage naku? Wa yuzkara fi hasmuhu, yusabbihu lahu fiha bil ghuduwi wal asali rijalun la tulhihim tijaratun wala bay'un an dhikrillahi wa iqamis salati wa ita'iz zakati yakhafuna yawman tataqallabu fihi al qulubu wal absar. Yanzu abin da ya rage, ku raya wannan masallaci da zikirin Allah, ku raya wannan masallaci da salloli, yanda ya cika yau ya riƙa cika haka a dukkan salloli biyar. Ku raya wannan masallaci da karantarwa da ilmantarwa, ku tsaftace masallacin, ku kula da shi. Idan daga yau aka kafa kwamitin masallaci wanda za su tabbatar a duk sati suna da koda 100,000 ne kacal za su aje, 100,000 ba wani abu ba, 100,000 kacal in za su aje a kowane sati, to insha Allahu ba za a zo sallah a ce babu man janareta, ko a zo sallah a ga fitilla ya mutu, ko a zo sallah a ga fanka ya mutu, ko a zo sallah a ga darduma ya tsufa an kasa sakewa ba. In Allah ya yarda, duk bukatun masallaci za a yi ta jaddada su, za a yi ta gudanar da su. Kuma kamar yadda na faɗa wa mai martaba sarki, duk inda aka yi masallaci a cikin masarauta, to babban hadimin masallacin wanda Allah ya danƙa wa amanan wannan masallaci shine sarki. Duk masallacin da bai zama haka ba, to masallacin 'yan aware ne, masallacin 'yan tawaye ne. Saboda haka dole masallaci ya zama ƙarƙashin kulawan jagoran al'umma wanda shine sarkin wannan al'umma. Saboda haka wajen shi za a koma cikin kowane abu. Wane ne ya za a gudanar da jagorancin wannan masallaci? Qatar Charity bata gina maku masallaci don ta ɗauko maku liman ta tilasta maku ta ce dole ku bi shi sallah ba, domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce wanda ya limanci mutane ba su so, kun san akiban da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi alkawari akan sa akan wannan. Dan haka yan uwa, ba zan tsawaita ba, lokacin hutba na tafi, na riga na tsawaita. Program ɗinmu bayan jawabin maraba, wanda za mu ɗauki wannan jawabin maraba, na so in talhisin jawabin Malam Mustapha. Kamar yadda na ce, wallahi jawabinsa Ya cancanci a rubuta ya zama dokokin gudanar da masallaci. Da an saurara da kyau, duk abin da ya kamata a faɗa an faɗa, duk da ma fa ba shiryawa ya yi ba. Da ya zo nan ne muna waige-waige muka ce wane ne zai ɗan yi jawabi pre khutba, sai aka ce ya taso ya yi. To amma ya kunsar da komai a cikin jawabi. Kullu saidi fi jawfil fara. Jawabi na gaba, jawabin shugaban Qatar Charity wanda zai yi cikin harshen Larabci, Malam Mustapha zai fassara mana. Sayyidana Sheikh Hamdi, ملخص ما قلنا إن هذا المسجد، هذا الجامع العظيم العامر بذكر الله، إنما بني وشيد على قواعد الحبيب النبي صلى الله عليه وآله وسلم القائل: إنما جعلت المساجد من أجل الصلاة والذكر وقراءة القرآن، أي وما إلى ذلك مما كان النبي صلى الله عليه وآله وسلم يتولاه في أول مسجد بني في الإسلام. ثم إن هذا المسجد ليس لطائفة دون سائر الطوائف. إن هذا الجامع ليس لجماعة معينة دون غيرها من الجماعات المسلمة. هذا المسجد لكل من صح فيه اسم الإسلام. هذا المسجد للمسلمين عامة، وكل مسجد أقيم على غير هذا الأساس ففيه أثارة من أثارات مسجد الضرار الذي أسس تفريقا بين المؤمنين أو تفريقا بين جماعة المسلمين، كما قال الحق سبحانه وتعالى في سورة التوبة في الآيات التي أسبقنا. وتحدثنا كذلك عن مشاريعكم العملاقة التي تملأ عرض البلاد وطولها، التي نحن في الحقيقة لا نعلم في العالم الإسلامي الآن مؤسسة، ولا نقول ولا نزكي على الله مؤسسة أو أحدا، ولكننا لا نعلم مؤسسة تلبي حاجات المسلمين في شتى أصقاع المعمورة، مؤسسة إسلامية تقوم بمثل ما تقوم به مؤسسة قطر الخيرية.
جزاك الله خير.
فجزاكم الله خيرا، جزاكم الله خيرا. ونحن في الحقيقة شكرنا سعيكم، شكرنا سعيكم، شكرنا جهدكم، ولا نزال في طلب المزيد. جزاكم الله خيرا. والكلمة لكم إن شاء الله في غضون دقيقتين أو 3 أو 20 أو 30. جزاكم الله خيرا مولانا.
جزاكم الله خيرا. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. والله لا أدري، يعني بعدما قال أخونا البروفيسور لا نجد كلاما نقوله إلا أننا ندعو وأنتم تدعون معنا للمتبرع الكريم الذي تبرع بهذا المسجد. وعندما نفتتح مسجدا ونرى هذا الجمع الكريم تجمع للصلاة في بيت من بيوت الله وفي الخارج، نعلم بذلك إخلاص نية المتبرع. أحيانا نفتتح المسجد فلا نجد حتى من يدعو، لكن بسم الله ما شاء الله العدد المسجد ممتلئ والإخوة بالخارج، فنعلم بذلك صدق نية المتبرع. فنسأل الله سبحانه وتعالى أن يكتب له هذا الأجر كما قال النبي صلى الله عليه وسلم، وكما أشار سيدنا البروفيسور: من بنى لله مسجدا كما قال النبي صلى الله عليه وسلم بنى الله له بيتا في الجنة. فنسأل الله سبحانه وتعالى أن يعينكم على القيام بحق هذا المسجد. والقيام بحق هذا المسجد يتضمن مداومة القدوم والحضور في الصلوات الخمس، مداومة الذكر والدعاء بهذا المسجد وطلب الحاجات من الله سبحانه وتعالى بالدعاء، ثم مداومة الذكر، ثم مداومة قراءة القرآن. وإن شاء الله سنأتي بالمصاحف ومكتبة المصاحف إن شاء الله سبحانه وتعالى. فحلقات الذكر، حلقات قراءة القرآن وتعلم التجويد، هذا واجب القائمون على المسجد وواجب المسلمين جميعا أن يأتوا بأطفالهم. قريبا إن شاء الله بعد أن نتناقش مع البروفيسور إن كان متاحا أن تقام دار للأيتام في هذه الأرض المباركة.
الله أكبر.
بإذن الله تعالى تكون البداية قريبة بإذن الله. جزاكم الله كل خيرا، ونسأل الله سبحانه وتعالى أن يتقبل خطواتكم لبيت الله، وأن يتقبل منكم صلاتكم وذكركم ودعاءكم. ونشكر طبعا البروفيسور الذي يعني هو كان دليلا لنا لهذا المكان، فنسأل الله سبحانه وتعالى أن يكتب له الأجر الجزيل، ونسأل الله سبحانه وتعالى أن يشكر لكم مسعاكم وجهدكم، وبارك الله فيكم إن شاء الله. جزاكم الله.
Allahu akbar. Alhamdulillah. Ɗan uwa, zan yi wani taliki kafin Malam Mustapha ya fassara. In muka kula da yanayin shugaba, za mu ga hannunsa ma a naɗe ne. Masallacin Juma'a za a zo a kula, za a ga hannunsa ma a naɗe ne. Wallahi ƙila yanzu haka a faɗin Najeriya yana cikin gina masallaci bai gaza 1000 ba. Saboda haka ba su da lokacin har wanka da kwalliya da sa riga irin tawa. Ba su da wannan lokacin. Lokacinsu sun ƙarar da kansu da jikinsu a cikin hidiman addinin Allah. Kuma ba masallacin da suka gina suka ce dole mu za mu tilasta muku fahimtar mu ko mu za mu tilasta muku abin da muke so, babu wannan. In aka gina wa community masallaci, tunda an yadda community ne na musulmai, to yanda suke son gudanar da lamarinsu su gudanar. Allah ya saka musu da alkhairi. Irin wannan mazajen ya kamata mu koyi da su. Allah ya ba mu iko. Akwai albishir da zan bari cikin fassara, Malam Mustapha insha Allah zai yi bayani.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Kamar yadda Maulana Sheikh ya yi umarni cewa a fassara jawabin shugaban Qatar Charity Foundation, a jawabansa na kalle su kamar ɓangarori guda uku. Ɓangare na farko shine ɓangaren da yake nuni a bisa jin daɗinsa, ɓangare na biyu addu'a ne, ɓangare na uku bushara ne. Ɓangare na farko wanda yake nuni a bisa jin daɗinsa shine abubuwa guda biyu da ya maimaita cikin jawabansa, cewa wanda yana kyautata zaton cewa kyakkyawan niyyansu da ikhlasinsu Allah ya karɓa na gina wannan wuri, ɗaya daga cikin wuraren da suke ginawa don al'ummar musulmi. A yadda ya ga an cika ciki da waje, ya ce yana fatan Allah Maɗaukakin sarki ya sanya wannan aiki nasu karɓaɓɓe ne, kuma Allah Maɗaukakin sarki ya sanya waɗanda za su gudanar da wannan wurin su gudanar da shi su ma da ikhlasi da kyakkyawan niyya. Wannan a dunkule gaba na farko kenan. Gaba na biyu a dunkule shine addu'a da ya ta yi ga waɗanda za a sanya wannan abun a hannunsu. Ya faɗi a cikin jawabinsa cewa su ba su da wata buƙata, kamar yadda Maulana ma ya sake maimaitawa, ba su da wata buƙata a cikin wannan wurin da ire-iren shi, illa kaɗai su gina su sanya a hannun al'ummar musulmi, su kuma su ci gaba da raya wurin, rayawa wadda Allah ya ce a yi. Sallah biyar, Juma'a in masallacin Juma'a ne kaman wannan, karatun Alƙur'ani, musamman ya ambaci Karatun a karantar da Alƙur'ani na halakat, tajwidi, a sauran nau'o'in zikrori. Ya ce duka wannan abubuwa ne wanda za su so su ga ana gudanar da waɗannan abubuwan a wannan masallaci musamman. Ya yi ta kuma fatan alkhairi ga waɗanda za su riƙe da kuma musu addu'a da roƙa musu Allah subhanahu wa ta'ala cewa Allah maɗaukakin sarki ya taimake su akan haka, wurin ya zama ya amsa sunan shi na masallaci, wurin ya zama ya amsa sunan shi na sunan masjidu. Allah maɗaukakin sarki ya taimaka akan haka. Abu na ƙarshe da ya yi shine bushara. Daga cikin busharan da na ji shine busharan samar da, ya ce insha Allah za su aiko da masahif, za su aiko da ƙur'anai a wannan wuri, kuma za su tattauna da Maulana Al-Furof akan. To daga nan ne ban ji menene ya faɗa daga ƙarshe. Na ji wata bushara da aka yi kabbara gaba ɗaya. Na san Maulana zai faɗi menene wannan bushara. Wassalamu.
Ba bai ji bane, girman bushara ne yake so wai ni in yi albishir ɗin ko a bani goro. Ya ƙara da albishir ɗin cewa in Allah ya yarda, ba da jimawa ba, nan take, saboda ganin yadda aka cika a masallaci, to in Allah yadda za a zo kuma a shaci fili a gina makarantar marayu insha Allah a cikin wuraren nan, wato immediately, with immediate effect insha Allah. Allah ya saka masu da alkhairi. A malam ya bar ni ne, yana son ni zan yi albishir ɗin. A yanzu sai jawabin godiya na mai martaba Sarkin Bwari, wanda yake duka wannan abin cikin karamcinsu ne da sahalewarsu da tsayawansu. Kuma kamar yadda muka ce, duk inda ka ga masallaci, to fa dama su ne babban hadimin masallacin. Ba a mallakan masallaci, masallaci na Allah ne, amma dole ya zama da waɗansu wanda ke tsaye domin wannan lamarin na Allah ya ci gaba da tafiya. To duk inda kaga masallaci a cikin masarauta, to shugaban wannan masarautar to shine amanar gudanar da wannan masallaci yake wuyansa. Allah subhanahu wa ta'ala ya tsaya masu, Allah ya saka masu da alkhairi. Yanzu za su yi jawabin godiya. A ka'ida ya kamata a ce godiya da naɗin liman, domin manta ba mu zo da alkyabba da rawani ba. Saboda haka maganan naɗi za a je a yi a fada insha Allah. A masarauta za ta tsara yadda take gudanar da abinta, za a tafi fada a yi naɗi, amma.